Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin da muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdallah, wadda Ashabi Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro yana biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Ruma ta fito daga gidan nan da ta je ta neman aiki, har a lokacin da take ƙoƙarin fita ne, saboda tsabar tunani, 'ya'yan masu gidan, wato Khalid da ƙanwarsa, suka yi ƙoƙarin ture ta, wanda daga nan ne Ruma Sa'u ta juya ta tafiyar ta. Sai da ta ɗan yi nisa ta juya ta kalli gidan ta ce, "Khalid." To a nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Ko da Ruma Sa'u ta koma gida, haka ta kwana tana tuna fuskar Khalid tare da jinjina irin baiwar da Allah ya mai. Ruma Sa'u ta tsara za ta yi aiki na watanni 3 ne kawai a gidan, in so sai ta koma wannan coffee shop ɗin da manaja ya yi mata alƙawarin samun aiki a can. Ruma Sa'u ta tashi da safiyar ta yi ayyukanta, ta yi wa su Momi breakfast. Kowannensu ta zauna ta bashi, ko ba su faɗa wa Ruma ba, ta san suna jin daɗin yadda take kulawa da su. Kuma ko ba su furta "Allah ya miki albarka" ba, ta san albarka za ta bi ta, kuma ta san sun faɗa a ransu. Wata atamfa Ruma ta ɗauko wankakkiya, ta saka kalar ja da lemon green, ɗinkunanta na da kenan, kuma ba ta ɗinka zani. Wannan ma doguwar riga ce mai kyau, ta saka gyalenta da ya zama outdated, don rabonta ta yi upgrading durowanta har ta mance, sai dai ma ta sai da masu tsadan duk da neman abin da za a rayu a saka a bakin salati. Ruma Sa'u dama ba baya ba, ta iya ɗaukar wanka kuma yana mata kyau, don ma yanzu duk gayin ya tafi, just natural hair, wanda kuma bata san kyanta ya fi kyan yanzu ba. Tafe take tana addu'a da fatan Allah ya sa aikin da za a bata ba mai wahala ba ne. Sai kuma ta tuno, o rayuwa, duniya budurwar wawa, a da ita ce ke da ma'aikata iri-iri, ko jaka ta ajiye sai dai a zo a ɗauke mata. Waye zai ci Ruma Sa'u za ta faɗa wannan rayuwa? Kuma da a ce iyayenta sun taimaki mutane, da su ma sun samu inda za su kai kansu. Ko da yake a hakan ma Ruma ta gode wa Allah, don akwai waɗanda rayuwarsu ta fi tata ƙunci. To shi kuma Ubangiji ya ce in ka gode mun sai na ƙara maka. Allah ya azurta mu baki ɗaya. Da waɗannan tunanin ta ƙaraso ƙaton gidan na su Khalil, ƙwanƙwasawa ta yi, mai gadin ya buɗe, sannan ya tambaye ta gurin wa ta zo, ta ce mai hajiyar gidan ce ta ce na dawo yau. Ya ba ta izinin shiga. Har main falo ɗin ta nufa. Balcony ne, sannan ƙofar falon an ƙawata balcony ɗin da flowers masu kyau. Haka farfajiyar gidan akwai yawaitar bishiyu ta gefe-gefe. Kana shiga kukan tsuntsaye zai maka maraba. Ruma Sa'u ta yi sallama ta saka ƙafarta cikin falon. Lokaci ɗaya ta sauke wata ajiyar zuciya saboda sanyi da ƙamshin, gashi shiru da ɗan duhu. Sai Ruma ta ji tamkar ta kwanta ta yi bacci, amma ba hali. Daidai shigarta aka buɗe ƙofa daga ciki ƙofofin falon. Budurwar jiya ce ta fito, wacce ta gani da Khalil. Hannunta riƙe da waya tana dannawa, fuskarta babu yabo babu fallasa. Ta ƙaraso gun Ruma, sai da ta zauna sannan ta ce, "Ki zauna mana." Ruma ta zauna, ta ce, "Ruma ko?" Ruma Sa'u ta ce, "Eh." "Mami ta faɗa min zuwanki, ki jira ta, ta kusa fitowa." Ruma Sa'u ta ce, "To." Suna nan zaune zaman shiru har na kusan mintuna 10. Ruma Sa'u ta jiyo ƙaran buɗe ƙofar falon. Juya bayanta ta yi, me za ta gani? Khalid ne sanye da manyan kayan shi kofi har da hula. Ruma ta zuba mai ido, a hankali ya yi gyaran murya. Ruma ta sauke idonta ƙasa a kunyace. Cikakkiyar sallama ya shigo falon, kan kujerar da Ruma take a zaune ƙasanta ya zauna. Don haka ko da Ruma ta kalli ƙasa, sai sheƙin ƙafar shi ya dinga janye mata hankali. Ga ƙamshin turaren da ya fesa ya addabe ta, da alama irin mutanen nan ne da ba su iya fesa turare ba, a rana ɗaya sai su kusan ƙarar da kwalba. Irin fau yana zama ya jawo remote ya ce, "Sakina, kun wani zauna kamar wasu kurame. Ni bana son wannan dum ɗin wurin babu annuri." Yana faɗa ya latsa remote ɗin, hakan ya sa TV ɗin ta kunnu. Ana haka Momi ta sauko daga saman stairs ɗin. Ita ma ta ci kwalliya abinta ɗawas, ba za ka kalle ta ka ce ita ta haifi wannan zangwamemen saurayi kamar Khalid ba. Tana gyara jikinta ɗaukar wanka yadda ya kamata. Ruma Sa'u ta kalle ta, hakan sai ya tuna mata da mominta a lokacin da take kan ɗaukar gayu iri-iri. Ta ɗan sauke idonta lokaci ɗaya kuma ƙwalla ta sauko kan gashin idon nata. Ta sa hannu a wayance ta goge ba tare da sun lura ba. Ko da mami ta ƙaraso, Ruma Sa'u ta tsuguna ta gaida ta, dan already dama A ƙasa take. Kusa da Khalid Momi ta zauna, sannan ta ce, "Kin cika alƙawari, Ruma Sa'u, kuma ki min afuwa na barki kina jira." Ruma ta yi murmushi kawai. Momi ta ce, "To ni dai a gidan nan, Ruma Sa'u, ba wani aiki mai yawa saboda akwai ma'aikata a kowane fanni. To zan baki dama ki zaɓi aikin da kike so, amma ban da shara ko wanke-wanke ko wanki ko goge-goge, don waɗannan ayyukan sun yi miki tsauri a shekarunki saboda yanayin girman gidan. Misali, in kika ɗau shara kina yi zaki wahala ne da yawa kawai. To gara ki ɗauki wani abu daban, ina gan hakan zai fi." Tsilum Khalid ya tsoma baki. "Mami, why not ta dinga ba wa flowers ruwa, ta kula min da tsuntsaye na?" Momi ta juya ta kalle shi. "Kashe 'yar mutane za ka yi? Aiki har biyu, baka ga yarinya ba ce?" Wata ƙaunar mami ce ta tsirga zuciya da sassan jikin Ruma Sa'u yadda ta nuna matuƙar kulawarta. Ruma Sa'u ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Hajiya, ai zan iya duk, babu wani wahala. Na yi ma wanda ya fi wannan." Ruma ta faɗa tana tuna aikin da ta yi gidan su Halima. Don ba ƙaramar wahala ta sha ba, duk da dai Momi ta sassauta mata da ta kawo Hafiz. Mami ta ce, "A'a Ruma, aikin sun yawa. Flowers ɗin gidan nan suna da yawa. Ga gyaran tsuntsaye, abin ai sai ya miki yawa. Ki ɗau ɗaya dai." Ruma Sa'u ta yi dariya sannan ta ce, "To shikenan, zan dinga kula da tsuntsayen." Momi ta murmushi ta ce, "To madalla, sai mu yi magana kuma nawa za a dinga biyan ki a wata. Amma kafin nan," Momi ta ɗauko wasu kuɗi cikin jakarta ta ce, "Ga wannan, ki yi jinyar marasa lafiya. Aƙalla kuɗaɗen sun kai 8,000 zuwa 10,000." Ruma Sa'u ta karɓa da ɗimbin ƙaunar Hajiyar da irin karamcinta, nan ta yi ta godiya kamar kar ta daina. Su kuwa can Halima da Maryam sun samu admission a university. Maryam ta ƙaro wulaƙanci, magana ma sai ta ga kayi mata za ta yi. Halima kuwa in banda soyayyar Yaya Amir da ke ƙaruwa a ranta, babu abin da ke damunta. Korayen bishiyun da ke gurin kan tafi da hankalin duk wani mai kallo. Gurin na da faɗi, wadatuwar bishiyun gurin ta sa gurin ke da yalwar iska. Mutane kan samu nutsuwa a gurin, haka kuma gurin tsit yake, babu abin da kake ji sai kukan tsuntsaye da ke kwantar da zukata. Ya sanya nutsuwa da nishaɗi, bugu da ƙari kwanciyar hankali. View na swimming pool da iska ke kaɗa ruwan. Ruma Sa'u ce a tsugune, hannunta akwai abincin tsuntsayen, amma da alama ta yi nisa a tunanin da ta faɗa, yayin da su kuma tsuntsayen suka zaƙu ta zubo musu. Khalid yanzu bakin window ya zama gurin zaman shi tun sanda Ruma ta fara aiki a gidan. Yau ma yana tsaye a jikin window ta cikin ɗakin shi. Ya ɗan jingina gefen shi kaɗan yana kallon Ruma tsayin mintuna ba tare da sani ba ita. Hakan ya zame wa Khalid jiki ma, lura da yadda Ruma Sa'u ta faɗa tunani ne yasa ya ɗan sauke ajiyar zuciya kaɗan, ya lumshe idon shi. A nutse kuma ya matsa daga jikin window, ya ɗan taka cikin ɗakin shi zuwa can ya zura room slippers ya fita. Baya wajen pool ɗin ya zagaya. Ɗan ƙaramin tsaki Khalid ya ja, ya tsani ganin ta cikin damuwa da tunani koyaushe. Sai dai ya ga alamar hakan ya zame mata jiki. Cikin takun ɗaiɗai ya ƙarasa ya tsuguna kusa da ita, ya ɗebi wani abincin ya watsa musu, wanda har lokacin Ruma bata dawo daga tunani ba. Duk abin da Khalid yake yi yana duban Ruma ne ko za ta ji motsin shi, amma ina, ta yi nisa. Kusa da ita ya matso yana gyaran muryar shi na ta san da zuwan shi. Ajiyar zuciya Ruma ta yi a hankali, kana ta kalle shi, ta yi mishi lallausan murmushi kafin ta ce, "Yaushe ka zo nan? Ban kula ba." Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Tun sanda ki fara tunanin saurayinki." Ruma ta kalli ƙasa a hankali tana wasa da yatsun hannunta, inda sabo ta saba jin yana faɗa mata hakan. Duk da bata taɓa ce mishi komai ba, amma yau sai ta sha'awar ci gaba da maganar. A hankali jerarrun haƙoranta suka fito kafin ta ce, "A ina ka san saurayina? Kuma ya aka yi ka san tunanin shi nake yi?" Khalid ya shiru yana nazarin tambayar. Shi ya faɗi hakan ne da tsokana kawai, ba wai don ya yarda tana tunanin saurayin nata ba. Cikin dakewa da matsewa ya ce, "A bayyane yake ai, dan da alama ya samu gurbi mai girma cikin zuciyarki." Ya faɗa da sigar tsokana yana fata ta kawar da zancen saboda yadda ya ji zuciyar shi na mishi ƙuna. Ruma Sa'u ta ɗaga idonta ta kalli swimming pool ɗin, ruwan cikin gare-gare ya yi sky blue saboda kyau da kuma yawa da yanayin cikin pool ɗin suka ba da gudunmawa. Zuciyarta ta raunana. Mikin cikinta ya ƙi warkewa, burikana sun tarwatse, mafarkina ya ƙi gaskata. Wai yaushe zan ganka ne ya Abdallah? Yaushe ne idanuwa za su sake ganin kyakkyawar halittarka? Yaushe ne zuciyata za su samu muradinta? Yaushe mafarkina ne zai zama gaskiya? Ni kam har na fidda rai da tunanin wannan burina ba zai cika ba. O ni Ruma, ko yaushe ne rayuwata za ta daidaita? Hawaye suka silalo daga cikin fararen idanunta zuwa kan lallausan kuncinta. Raɗaɗi mai zafi take ji a ranta, yau kusan shekara 6 kenan bata haɗu da shi ba, bata ji muryar shi ba, bata ji ya kira sunanta ba. Shekaru.
6 bata saka shi a ƙwayar idonta ba. Kalamin shi ta tuna, Rumaisa zuciyar Abdallah ce. Khalid ya zuba mata ido ganin yadda take zub da hawayenta, take begen wani shi, take muradin sake ganin shi, take kuma muradin rayuwa da shi da kasancewa da wani shi har abada. Miƙewa ya jin yadda zuciyar shi ta sosu. Ruma ta sa hannu ta goge ƙwallon fuskarta tana mai haɗiyar wani abu mai ɗaci. Kafin ta kuma cewa wani abu, Khalid ya wuce da sauri. Ruma Sa'u ta bi shi da kallo tana mai fatan abin da take tunani ba haka ba ne. Ko ma dai mene, ta san masoyi ɗaya gare ta. A kan shi ta san mene so, a kan shi ta fara so, kuma a kan shi ta ƙare so. Duk wani so bayan wannan to ƙarya ne a gurin Ruma Sa'u. Cikin ɗacin rai Khalil ya zauna kan teburin karatun shi da ke kwantaccen ɗakin nashi. Tsayin mintuna 5 ya riƙe kanshi, sai haɗa gumi yake yi cikin rashin ƙwarin gwiwa. Ta dafa kafaɗar shi a hankali ya ɗan sauke ajiyar zuciya, ko bai ɗago ba ya san wace. Sakina, I need to be alone yanzu, please. Kujerar da ke gefen teburin ta jawo zuwa gaban shi ta zauna. Bai ɗago ba, ita ma bata damu da hakan ba. Kwata-kwata Ruma Sa'u ko wata ɗaya bata yi da fara aiki cikin gidan ba, amma na gane ra'ayinka a kanta. Duba da irin yadda kake kallonta, kake shiga cikin al'amuranta, wanda hakan sam baya cikin ɗabi'arka ko tsarinka. Khalid ba tare da yayi shiri ba ya ɗago yana dubanta, yana mamakin yadda ta karance shi tsaf. Ba abu ne mai wahala ba ya Khalid, dan na fuskance ka, ni ƙanwarka ce, uwa ɗaya uba ɗaya, tare muka taso fa, ni duk ba wannan ba, shawara na zo na baka. Khalid ya saka yatsun shi cikin lallausan gashin kanshi yana ɗan hargitsawa, duk da ba hargitsewar zai yi ba, kasancewar mai laushi ne da kwanciya. Ya maida hankalin shi saboda ji shawarar da ‘yar uwarshi za ta bashi. Ya Khalid, ka dubi kanka, kai kyakkyawa ne. Ba wai ina nufin Ruma bata da kyau ba. Tana da kyau, yes, na yarda, amma she is not your type kwata-kwata. She is not your class. Bata da komai, in fact ita ce ke kulawa da family nata. Kaga ya Khalid, tun kafin soyayyar da kake tunani kana yi mata yayi zurfi, gara ma ka cire ta a ranka. Don ko mami wallahi ba za ta yarda ta saurare ka ba. Kai ma ka sani sarai, ka kuma fi ni sanin hakan, balle kuma Daddy. To gara tun wuri ka yi abin da ya dace. Khalid yana zaune calmly a zahiri, amma zuciyar shi farfasa take da takaicin kalaman da Sakina ke jifan Ruma, duk da ya san gaskiya take faɗi ɗin. Ba za a yarda da auren shi da Ruma ba. Khalid ya yi shiru saboda ran shi ya gama lalacewa, in dai ya wani yunƙuri to abin ba zai musu daɗi ba. Sakina ta fice kawai don ta san ta ɓata zuciyar shi, amma dole ta faɗa mishi gaskiya kafin lamura su caɓe. Khalid ya bi Sakina da kallo har ta ɓace. Sakina ba za ta gane abin da yasa nake son Ruma ba. Ruma Sa'u mace ce da ta san kanta, ta iya gyara kanta duk da a halin da take, kuma ta iya kare mutuncin kanta duk da ƙuncin rayuwa. Ruma Sa'u ta iya riƙe alƙawarin wanda take so duk da ta samu mutum kamar shi, wanda bai rasa komai ba. Duniya da ƙyale-ƙyalen cikinta gaba ɗaya ba su tsone mata ido ba. Ga sauƙin hali da sassanyar ɗabi'a, ga fara'a, gaskiya a riƙon amana da cika alƙawari. Khalid ya sauke ajiyar zuciya sanda ya kai nan a tunanin nashi. Ko da Ruma Sa'u ta kammala ayyukanta na yau, hanyar gida ta nufa jiki a sabule, don ta san yau ta taɓa zuciyar Khalid da kalamanta, amma a nata ganin hakan zai fi mishi ya ji zafi ko zai janye ƙudurin shi tun kafin ya bayyana. Haka Ruma Sa'u har ta je gida da tunani ɗaya a cikin ranta. Jikin Momi da Daddy Ruma Sa'u ba wai sauƙi ne baya yi ba, cutar Momi da Daddy complicated cuta ce. Kamar yadda kuka sani, ba wai cuta ce mai sauƙin warkewa ba. Ko da mutum yana asibiti, balle kuma yana gida. To musamman la'akari da ba samun isasshen kulawa suke samu ba. Duk da Ruma Sa'u na iya ƙoƙarinta, amma takan gaza wani sa'in gurin siyan magani in ya ƙare, musamman na Momi da ya fi tsada, duk da na Daddy ma na da tsada, amma na Momi ya hakan ke bada gudunmawa wajen dawo da jikin nasu baya. Bayan wasu kwanaki Ruma Sa'u ta cika wata ɗaya har da kwanaki a gidan su Khalid tana aiki. Tun ranar da Ruma ta yi mishi maganar Abdallah, Sakina ma ta yi mai magana. Khalid ya tattara komai ya watsar kwandon shara. Kun ɗauka zai yarda ya rabu da Ruma Sa'u? Love is something so powerful. Ba zai iya haƙura da abin da yake so ba, in dai har son da yake mata da gaskiya ne. Ya dai watsar da komai da Ruma ta faɗa mai, ya ci gaba da neman gurin zama a zuciyarta. Ruma Sa'u na tsugune gaban tsuntsayen Ta shaƙi ƙamshin turaren shi tun bai ƙaraso ba. Miƙewa ta yi ta karkaɗe jikinta tana duban shi daidai ƙarasowar shi, amma tuni turaren shi ya isar da saƙon shi. Ruma ta ɗan rintse ido ta ciji ƙasan leɓenta, turaren shi na hawa mata kai yana damunta, ta faɗa a ranta. A zahiri kuma ta buɗe idonta ta ce, "Ya Khalid, an yini lafiya?" Ya murmushi ya ce, "Lafiya lau, to ya kike?" Ta gyaɗa kai kawai, sai ya juya yana kallon tsuntsayen saɓanin da da ita yake kalla. Sun ɗan ɗauki tsayin mintuna a haka, inda Ruma Sa'u ta tafi tunanin dole ta ƙaurace wa Khalid tun al'amura ba su caɓe musu ba, amma ya za ta yi da su Momi da Dadi in ta tafi ta bar aiki a gidan? A ina za ta samu kuɗin kulawa da su? Kamar daga sama kalaman shi suka katse tunanin da take. "Ruma Sa'u, yau zan raka ki gida na je na duba jikin Momi da Dadi. Ya kamata a yi wani abu a kai, zamansu a gida ba shine ya dace ba." Ruma ta saka ƙwayar idonta cikin tashi tana mishi kallon mamaki. Lalle Khalid da gaske yake, sai ya cusa soyayyar shi cikin ranta. Ta ɗan basar da maganar tare da shimfiɗar murmushi kan haɗaɗɗiyar fuskarta ta ce, "To Allah ya kai mu." Can wani ɓari a zuciyarta kuma ta ji matuƙar daɗi da nuna kulawar shi ga lafiyar mahaifanta. Iskar yamma ke kaɗawa mai daɗi, rana ta yi sanyi, haka suke tafiya a hankali side by side, layi shiru. Kallon ta yayi ya ga kamar hankalinta bai kan shi. Earpiece ɗin da ke kunnen shi guda ya cire ya miƙa mata, ɗaya ya bar ɗaya a kunnen shi. "Ungo saka ki ji." Ruma ta amsa ta saka a kunnenta ba tare da tambayar ba'asi ba. Wayar ya ciro ya canja kiɗan zuwa na waƙar Helplessly. Ruma Sa'u tana fahimtar abin da waƙar ta nufa. Ta sani Khalid na sane ya saka mata. Har waƙar ta ƙare Khalid na satar kallonta, amma Ruma Sa'u bata ko kalli inda Khalid ɗin yake ba. Ta yi ƙasa da idonta kurum. Kasancewar bata da yawa yasa ta ƙare da wuri, yanayin yadda suke tafiya ba su isa ba. Bazato waƙar Never Forget You ta shigo. Khalid ya buɗe zai canza, Ruma sai ta yi saurin tsai da shi ta hanyar girgiza mishi kai tana mai kallon idanun shi. Kallon da ta yi mai ya kashe mai jiki. Gaba ɗaya ya fasa canzawa, wanda ya ba wa waƙar dama ci gaba da tashi ta cikin earpiece ɗin. Haka dai Ruma ta ci gaba da jin waƙar nan har ta kai ƙarshe. Gaba ɗaya idanun Ruma Sa'u suka cicciko da ƙwalla, ji take kamar wannan waƙar saboda ita da Abdallah aka yi. Kamar yadda Khalid ya saka mata ta farkon don isar da nashi saƙon. Zuciyar Ruma ta yi rauni sanda aka ƙare waƙa har hawaye na ƙoƙarin fita. Khalid ya gane komai amma sai ya zuba mata ido. Hannu ta sa ta cire earpiece ɗin a hankali tana mai danne ƙwallarta. To a nan za mu tsaya, sai kuma ku biyo mu don jin daga za mu ɗora a wannan littafi na Zuciyar Abdallah wadda Aisha B. Nasir ta wallafa. Hadiza Jinta sunana, kuma ni ce nake karanta muku.